Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gabanin gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2023 na naira tiriliyan 19 da biliyan 760 ga Majalisar Dokokin ƙasar nan a ranar Juma'a, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranci taron Majalisar Zartaswa ta Tarayya a fadarsa da ke Abuja. Mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya halarci taron tare da sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha da kuma shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Ibrahim Gambari da shugabar ma'aikatan tarayya Folashade Yemi Esan. Akwai kuma ministoci irin su ministan sadarwa Ali Isa, Isa Ali Pantami da ministar kuɗi da kasafi da tsare-tsare Zainab Shamsuna Ahmad. Sannan sauran mambobin sun halarci taron ne ta kafar bidiyo daga ofisoshinsu da ke Abuja. To nan ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jinjina wani baturen 'yan sandan ƙasar nan mai suna SP Daniel Isse Ama da ke aikin DPO a Nasarawa a jihar Kano saboda yadda ya ƙi karɓar cin hancin dala 200,000 dangane da wani bincike da yake akan fashi da makami. Buhari ya karrama DPO wajen taron yaƙi da cin hanci da rashawa da hukumar ICPC ta shirya domin tattaunawa akan batutuwan da suka shafi cin hanci da rashawa a tsakanin ma'aikatan gwamnati. SP Ama ya nuna ƙwarewa da kuma ƙyamar cin hanci sa'ilin da ya gudanar da aikinsa na kama wani da ake kira da Ali Zaki da wasu jami'an 'yan sanda dangane da fashin kuɗin da ya kai naira miliyan 320. Kafin wannan lokaci, Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya Usman Alkali Baba ya yaba wa DPO saboda abin da ya kira ƙwarewarsa da jajircewa da kuma nuna bajinta wajen gudanar da aiki. Shugaban hukumar ta ICPC Farfesa Bolaji Owasanoye ya buƙaci haɗin kan jama'a domin ganin an daƙile ayyukan cin hanci da rashawa a tsakanin al'ummar Najeriya. A kan wannan batu, hukumar kula da ayyukan 'yan sanda ta Najeriya PSC ta kori wasu manyan jami'anta su bakwai sakamakon samun su da aikata rashin ɗa'a. Hukumar ta kuma amince da rage mukamin wasu ma'aikatan guda 10. An yanke shawarwarin ne a yayin babban taron hukumar karo na 15. Taron, wanda shugaban riko mai shari'a Clara Ogunbiyi ta jagoranta, ya yi la'akari da dukkanin wasu batutuwan da suka shafi ladabtarwa da ke gaban hukumar. Da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala taron a Abuja, kakakin hukumar Ikechukwu Ani ya ce jami'an da aka kora sun hada da CSP guda ɗaya da SP guda ɗaya da ASP guda biyar. Ya kara da cewa SP ɗaya shi ma ya yi ritaya. Hukumar ta kuma rage musu mukamin, ta rage wa wasu masu mukamin CSP guda ɗaya zuwa SP, sai SP guda uku zuwa DSP, sai kuma DSP guda biyu zuwa ASP. Hukumar ta kuma rage wa wasu masu mukamin ASP guda huɗu zuwa speta. An yanke wa manyan jami'an 'yan sanda guda 10 da suka hada da ACP da CSP da SP da DSP guda biyu hukunci mai tsauri, ciki kuwa da masu mukamin ASP. Sannan kuma shugaban kasa Muhammadu Buhari ya zargi ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU da hannu wajen cin hanci da rashawa da ake samu a ɓangaren ilimi, wanda ya ce yana yin illa ga ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar nan ke yi wajen bunƙasa ɓangaren da kuma tabbatar da ci gabansa. Buhari ya ce cin hancin da ya dabaibaye wannan ɓangare ya kauda idanu na masu sukar gwamnatinsa dangane da irin kuɗaɗen da take zubawa domin inganta ilimi, inda suka mayar da hankali kawai akan kasafin kuɗin da ake warewa ɓangaren. Shugaban ya kuma buƙaci taron da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC da ofishin sakataren gwamnati da kuma hukumar zana jarabawa ta shiga jami'o'i JAMB suka shirya da ya tattauna waɗannan matsaloli da ke hana ruwa gudu a ɓangaren ilimin ƙasar nan, waɗanda suka hana samar da yanayi mai kyau da matasa za su ci gajiyarsa. Buhari ya ce yajin aiki da ake samu a ɓangaren manyan makarantun ƙasar nan kan nuna cewa gwamnati ba ta kula ko ba ta ba da kuɗaɗe da ake buƙata wajen bunƙasa ilimin. Alhali kuwa ba haka abin yake ba, domin yajin aikin da ake samu na yi wa ƙoƙarin gwamnatin zagon ƙasa. To dangane da wannan batu, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ganawar sirri tare da shugabannin majalisar wakilan ƙasar nan akan yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU. Shugaban majalisar Femi Gbajabiamila ne ya jagoranci tawagar 'yan majalisar domin ganin yadda za a kawo ƙarshen yajin aikin.
Bayan ganawar a daren ranar Talata, Mr. Gbajabiamila ya bayyana cewa sun miƙa wa Shugaba Buhari shawarwarin yadda za a magance matsalar da ta shafe watanni 8. Shugaban ya saurare mu, kuma a ranar Alhamis za mu ƙara tattaunawa domin ɗaukar mataki na ƙarshe a kai, a cewar Gbajabiamila. Shugaban majalisar ya tabbatar da cewa nan ba da jimawa ba za a kawo ƙarshen yajin aikin na ASUU. Sabuwar ƙungiyar ma'aikatan koyarwa a jami'o'in Najeriya da gwamnatin ƙasar nan ta yi wa rajista ta yi kira ga takwarata ta ƙungiyar ASUU da ta cimma maslaha da gwamnati domin ɗalibai su koma ɗaukar darussa a azuzuwansu. Sabuwar ƙungiyar ta ce ita ba ta yajin aiki, duk da haka tana kira gwamnatin tarayya da takwarata ƙungiyar ASUU da su sasanta tsakaninsu ta yadda za a buɗe jami'o'i domin harkokin koyo da koyarwa su ci gaba. Babban jami'in ƙungiyar ta Kanowa na ƙasa, Niyi Sunmonu, shi ne ya yi wannan kira a sa'ilin da yake zantawa a cikin shirin Sunrise Daily na tashar talabijin ta Channels a ranar Laraba. Jami'in ya kuma yi kira da a riƙa tuntuɓar dukkanin ƙungiyoyi masu rajista a cikin harkokin da ake da wata matsala game da su. A ranar Talata ne ministan kwadagon ƙasar nan Chris Ngige ya baiwa ƙungiyar Kanuwa da ta NAMDA rijistar zama halastattun ƙungiyoyin malaman jami'o'in ƙasar nan. Tashar talabijin ta Channels ta ambato ministan yana cewa ƙungiyoyin biyu za su riƙa gudanar da harkokinsu ne tare da ASUU. Haka kuma sabbin ƙungiyoyin za su ci gajiyar duk wani haƙƙi da alfarma kamar yadda ake baiwa duk wata ƙungiyar malaman manyan makarantu. Yanzu kuma sai batun zaɓe, inda hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta yi alkawarin magance barazanar sayan ƙuri'u a zaɓe mai zuwa. Babban jami'in hukumar Festus Okoye shine ya bayyana haka a yayin wata tattaunawa akan zaɓen shekarar 2023 mai taken "Me ke kawo kyakkyawan zaɓe a Najeriya?", inda ya ce hukumar za ta tura jami'an tsaro cikin sirri a ranar zaɓe. Ya nanata ƙudurin hukumar na gudanar da sahihin zaɓe na gaskiya da adalci ga ɗaukacin 'yan Najeriya tare da haɗin gwiwar hukumomin tsaro. Ya ƙara da cewa za mu tabbatar da cewa babu wanda zai shiga wurin zaɓe da wayar salula da za ta iya ɗaukar hoto. A cewar kwamishinan na INEC, hukumar zaɓe za ta ci gaba da horas da ma'aikatanta wajen gani an gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali. To a Laraban nan ne kuma wata gobara ta tashi a katafaren kantin sayar da kayan gado da kujeru na zamani mai suna Viva Furnitures da ke kan titin Murtala Muhammad a jihar Kano. Jami'an hukumar kwana-kwana sun yi nasarar shawo kan gobarar. Kakakin hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Yusuf Abdullahi, wanda ya ce gobarar ta sabbaba asarar ɗimbin dukiya, ya ɗora alhakin tashinta akan matsalar lantarki.
A yau mun samu kira da misalin ƙarfe 10:58 na safiyar yau zuwa nan Murtala Muhammad Way, wani wurin sai da kujeru na Baba Furnitures ya kama da wuta. Kuma jami'anmu da suke a headquarter mu ta daura da gidan Murtala, da wanda suke a Dakata, da wanda suke a Government House, da wanda suke a Audu Bako Secretariat sun samu halartar wannan guri. Kuma Allah cikin ikonsa suna zuwa suka tarar gurin Baba Furnitures ya kama da wuta. Sun yi ƙoƙari dukkanin mai yiwuwa sun samu sun shawo kan wannan wuta, wanda kuma daga baya sun yi nasarar tseratar da wasu daga cikin kayayyakin da suke a wannan gini, sun fitar da su ba tare da wutar ta taɓa su ba.
Cibiyar kula da cututtuka ta Najeriya NCDC ta yi gargaɗin cewa 'yan Najeriya na fuskantar babban hatsarin kamuwa da cutar Ebola. A wata sanarwa da ta fitar a ranar Talata, shugaban hukumar NCDC Dr. Ifedayo Adetifa ya ce hatsarin ya ƙaru ne sakamakon yawaitar tafiye-tafiye tsakanin Najeriya da Uganda, musamman ma waɗanda suke bi ta filin saukar jiragen sama na Nairobi da wasu ƙasashe da suka haɗa iyaka da ƙasar Uganda. Dr. Adetifa ya bayyana cewa yiwuwar yaduwar cutar a Najeriya biyo bayan shigo da kayayyaki ya yi yawa saboda taruka da tafiye-tafiyen da ke da alaƙa da siyasa mai zuwa da kuma sauran bukukuwan addini a watannin ƙarshen shekara. Ya ƙara da cewa hukumar ta NCDC da abokan hulɗarta sun gudanar da wani bincike cikin gaggawa domin yin nazari akan shirye-shiryen cikin gida, Kuma sun fara sanya idanu da tantance fasinjoji a tashoshin wato shiga ƙasar, tare da bin waɗanda suka taho daga Uganda ko kuma suka taso daga can har tsawon kwanaki 21 domin sanin halin lafiyarsu, wato halin da lafiyarsu ke ciki. Asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce kaso 67 cikin 100 na matan Najeriya na fama da matsalar ƙarancin jini, wanda masana ke alakanta da ƙarancin sinadarai masu gina jiki a abinci da matan ke ci, lamarin da ke barazana ga lafiyarsu. Wata babbar jami'ar UNICEF ƙwararriya a ɓangaren abinci mai gina jiki mai suna Ngozi Onuora, da ke bayyana hakan a wajen wani taron horaswa game da abinci mai gina jiki, ta nuna rashin jin daɗinta game da yanayin ingancin lafiyar iyaye mata da kuma 'ya'yansu. A cewar jami'ar, kaso 67 na matan Najeriya da ke fuskantar wannan matsala suna samun ta ne saboda wasu ɗabi'u da ba su kamata ba, inda ta ce akwai buƙatar a riƙa kula da adadin jininsu domin kaucewa asarar rayuka. A game da batun ƙarancin abinci mai gina jiki kuwa, Onuora ta ce Najeriya ce ta farko a Afirka kuma ta biyu a duniya da ke da yara miliyan 17 masu fama da ƙarancin abinci mai gina jiki, lamarin da ke barazana ga sha'anin lafiya a ƙasar. Ngozi Onuora ta ce ta hanyar ba da fifiko a ɓangaren abinci mai gina jiki na jarirai zai taimaka wajen inganta lafiya da girman yara tun daga mahaifa. A nan shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labarai. Ku biyo mu. Sai dai kan sanar za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta maka kamfanin Facebook a kotu akan tallace-tallace ba bisa ƙa'ida ba. Ku biyo mu a sashen tattalin arziki da labaran cinikayya domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda gwamnatin tarayya ta shigar da kamfanin Meta, wanda ya mallaki shafukan sada zumunta da muhawara na Facebook da Instagram da kuma WhatsApp, saboda yin talla a ƙasar nan ba tare da bin ƙa'ida ba. A ƙarar, hukumar kula da tallace-tallace ta Najeriya ARCON na neman kamfanin na Meta da kamfanin AT3 Resources Limited da ke wakiltarsa a Najeriya da su biya ta kusan dala miliyan 70, kwatankwacin naira biliyan 30, saboda tallata abubuwa ga 'yan Najeriya ta shafukan na intanet ba tare da hukuma ta tantance tallace-tallacensu ba. Hukumar tana neman babbar kotun tarayya da ke Abuja ta zartar da cewa tallata wani abu a shafukan intanet na kamfanin na Meta ga 'yan Najeriya ba tare da hukuma ta tantance ko amincewa da wannan talla ba abu ne da ya saba doka. Baya ga zartar da cewa yin tallar ba tare da amincewar hukuma ba abu ne da ya saba ka'ida, matakin da kuma ya sa gwamnati ta yi asarar wasu kuɗaɗe da ya kamata ta samu ta tallace-tallacen. Tashin farashin kayan masarufi ya kai wani sabon mataki da ba a taɓa ganin irinsa ba a cikin shekaru da dama a ƙasar Turkiyya. Ana magana cewa tashin farashin ya ƙaru da kimanin kaso 83 cikin 100 a halin yanzu. Farashin na ci gaba da hauhawa a ƙasar bayan shafe watanni 2 da rage kuɗin ruwa da shugaban ƙasar Recep Tayyip Erdogan ya yi, wani abu da ba a saba gani ba. Ƙarin farashin dai ya fi tasiri ne a fannin kayan abinci da kuma gidaje. Masana tattalin arziki na ganin Mr. Erdogan na son ci gaba da rage kuɗin ruwan kafin zaɓen shekara mai zuwa, inda yake neman wani wa'adi, wato wani ƙarin wa'adi. Daga ƙetare kuma, ma'aikatar lafiya ta Uganda ta tabbatar da mutuwar wata ma'aikaciyar lafiya wacce ke aikin allurar hana raɗaɗin ciwo a yayin da za a yi wa mutum tiyata.
Sanarwar da ministan lafiya Jane Ruth Aceng ta fitar ta ce Margaret Nabisubi mai shekaru 58 ta rasu ne a cikin daren da ya gabata wayewar garin Laraban nan. Wasu ma'aikatan lafiya sun samu kansu a cikin haɗarin kamuwa da ƙwayar cutar lokacin da suka yi wa mutum na farko da ya kamu da cutar allura wanda za a yi masa tiyata. Daga nan ne aka kwantar da su a asibitin yankin na Fort Portal. Wani ɗalibi ɗan ƙasar Tanzania da ke koyon aikin likita wanda na daga cikin ma'aikatan shi ma ya rasu a ƙarshen mako. Haka shi ma wani ƙaramin ma'aikacin lafiya a gundumar Kagadi wanda baya cikin wancan ayarin shi ma cutar ta halaka shi. Sannan ana zargin cutar Ebola ta kuma kashe wata ungozoma duk a cikin 'yan kwanakin nan a ƙasar ta Uganda. Sojojin Koriya ta Kudu da na Amurka sun harba wani makami mai linzami a cikin teku wanda ke matsayin mayar da martani ga Koriya ta Arewa da ta harba nata makamin mai linzami da ya ratsa sararin samaniyar ƙasar Japan. Atisayen haɗin gwiwa tsakanin sojin Koriya ta Kudu da na Amurka na zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke shirin wani zama na musamman domin tattaunawa akan abin da Koriya ta Arewan ta aikata ga Japan. Majiyoyi daga ɓangaren Amurka da Koriya ta Kudu sun tabbatar da gwajin a ranar Laraban nan wanda suka harba makamin cikin tekun Yellow Sea kuma ya ci tazara mai tarin yawa. Sai dai wata majiyar ta daban ta bayyana yadda wani gwajin makami da sojin Koriya ta Kudun suka gudanar duk dai a ranar Laraban nan ɗin ya yi rashin nasara bayan da ya dawo jim kaɗan bayan harba shi sararin samaniya, ko da yake babu wanda ya samu rauni. Wasu hotuna da ake wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda hayaƙi ke tashi da tartsatsin wuta a wajen da sojojin na Amurka da na Koriya ta Kudu suka gudanar da gwajin. Wato har yanzu dai Koriya ta Arewan bata ce uffan ba game da gwajin nata na jiya da ta harba makami mai cin matsakaicin zango ta sararin samaniyar Japan. Daga fagen wasanni kuma, Real Madrid za ta karɓi bakuncin Shakhtar Donetsk a wasa na uku a cikin rukuni a Champions League da za su kara a ranar Laraban na ƙasar Spaniya. Real Madrid mai maki 6 mai riƙe da kofin tana da ta ɗaya a kan teburin rukuni na shida bayan da ta doke Celtic da ci 3-0 da cin RB Leipzig ci 2-0. Ita kuwa Shakhtar ta fara da cin RB Leipzig ci 4-1, a Jamus kuma da yin kunnen doki ci 1-1 da Celtic, tana ta biyu a rukuni mai maki 4. Xavi ya ce yi wa Barcelona rashin adalci bayan da suka sha kashi da ci ɗaya mai ban haushi a hannun Inter Milan, lamarin da ya jefa su cikin haɗarin ficewa matakin rukuni a gasar zakarin nahiyar Turai. Ƙwallon da ɗan wasan Inter Hakan Calhanoglu ya ci ita ce ta baiwa Inter ɗin wannan nasara. Barca sun ɗauka sun raba maki a wasan da ya yi da Pedri ya ci wata ƙwallo a zubi na biyu na wasan, amma sai alƙalin wasa ya soke ta. Wannan rashin nasarar da ta kai Barca matsayi na uku a cikin rukuni na uku da ratar maki 2 a tsakaninsu da Inter. Xavi ya bayyana baƙin cikinsa inda ya ce ko kaɗan bai ji daɗin rinto da alƙalin wasa ya musu ba. Gabanin wasan da Inter Milan, kociyan Inter Milan Simone Inzaghi yana fuskantar matsin lamba sakamakon jerin rashin nasara da ya samu, duba da cewa tawagarsa tana matsayi na tara a teburin Serie A. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.